Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce ya ƙi marawa Atiku baya ne dan wato ɗan takarar shugaban ƙasar su na jam'iyyar ta PDP a zaɓen 2023 ne bisa gaza cika yarjejeniyar da suka ƙulla a tsakanin su. Mataimakin gwamnan jihar Bauchi ya musanta zargin ya mari ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar. Hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta JAMB ta sake sabuwar ranar da za a gudanar da jarabawar JAMB a Najeriya. Wasu 'yan sa-kai a jihar Niger sun hallaka wani mutum bayan hatsaniya ta ɓarke a tsakaninsu. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Asabar 21 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Fadar shugaban ƙasa ta musanta raɗe-raɗin da ke yawo cewa jami'an sojin ƙasar nan sun hana mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shiga fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Musantawar na ƙunshe ne ta cikin wata sanarwa da hadimin shugaban ƙasa Tinubu kan yaɗa labarai a ofishin mataimakin shugaban ƙasa Stanley Nwota ya fitar a yau Asabar. Sanarwar ta bayyana cewa babu wani lokaci da za a wato da aka baiwa jami'an tsaro izinin rufe hanya domin hana Shettima shiga fadar shugaban ƙasa. A cewar sanarwar, wato a cewar sa, akwai kyakkyawar fahimta mai kyau tsakanin shugaba Tinubu da Shettima, kuma dukkan wani ƙoƙari na tada zaune tsaye, wato mutane na yi ne domin tada zaune tsaye, hakan kuma ba zai yi tasiri ba. Sanarwar ta ce masu yaɗa irin waɗannan rahotanni marasa gaskiya a cikinsu suna yi ne da nufin haddasa rikici a tsakanin shugaba Tinubu da wato mataimakinsa Kashim Shettima. A cewar sanarwar, ana yaɗa irin waɗannan rahotanni ne a shafuka na bogi, kuma manufarsu shine tayar da hankula da kuma jefa fadar shugaban ƙasa cikin rikici. Hadimin ya ƙara da cewa gwamnati ta tarayya na da himmar ci gaba da gudanar da mulkin ta cikin gaskiya da haɗin kai. Sanarwar ta bayyana cewa babu ƙanshin gaskiya a cikin jita-jitar da ake yaɗawa, inda ta buƙaci mutane da su yi watsi da ita tare da yin kira ga 'yan Najeriya da su ci gaba da goyon bayan gwamnatin shugaba Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da kuma kaucewa labarin da babu gaskiya a cikinsa. Rahotannin dai da ake yaɗawa na nuna cewa sojoji sun tare ƙofar shiga fadar shugaban ƙasa da cewa umarni suka samu daga sama akan mataimakin shugaban ƙasa da ya koma gidansa da ke maƙwabtaka da fadar shugaban ƙasa zuwa lokacin da shugaban ƙasa Bola Tinubu zai dawo daga ziyarar aiki da ya kai ƙasar Faransa. A nan kuma ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya zargi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da rashin cika alƙawari. Wike ya bayyana hakan ne a jiya Juma'a lokacin da yake ganawa da manema labarai a birnin tarayya Abuja. Baya ga Atiku, Wike ya sake zargin wasu manya a jam'iyyarsu ta PDP, ciki har da tsohon shugaban majalisar dattawa wato Bukola Saraki, da gaza cika yarjejeniyar da suka yi a shekarar 2029. A cewar ministan, marawa shugaban ƙasa Bola Tinubu baya da ya yi a zaɓen shekarar 2023 hakan shine abin da ya dace. Ministan na Abuja ya ƙara da cewa duk da cewa jam'iyyar APC na cikin wani hali bisa gazawa a lokacin gwamnatin wato tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, amma duk da haka ya ɗauki matakin goyon bayan Tinubu duba da cewa yana da ganin zai sauya ƙasar, tare da kallon Atiku a matsayin wanda ba mafita ba ne ga jam'iyyar ta PDP. Kazalika Wike ya ce Atiku ya ci amanar yarjejeniyar da suka ƙulla a 2019 shi da Bukola Saraki da kuma tsohon shugaban jam'iyyar ta ƙasa wato ta PDP ta ƙasa Uche Secondus. Wike ya ce gazawar Atiku wajen cika yarjejeniyar da suka ƙulla ne ya sanya ya yi watsi da shi A matsayin wanda zai marawa baya tare da yanke shawarar goyon bayan shugaban ƙasa Bola Tinubu. A nan kuma mataimakin gwamnan jihar Bauchi Auwal Jatau ya musanta jita-jitar da ke yawo cewa ya mari ministan harkokin cikin gida Yusuf Tuggar. Jita-jitar dai na nuni da cewa lamarin ya faru ne a jihar bayan wani musayar yawu da ya ɓarke a tsakanin wato ministan da mataimakin gwamnan jihar a jiya Juma'a, wadda ta kai ga mataimakin gwamnan ya mari ministan. Jita-jitar ta ƙara da cewa hakan ya samo asali ne bayan cin fuskar gwamnan da ministan ya yi a lokacin da suke cikin mota wadda ke ɗauke da manyan jami'an gwamnati daga filin sauka da tashin jiragen sama na jihar zuwa fadar Sarkin Bauchi. Manyan jami'an da suka je jihar ta Bauchi, wanda ciki har da mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima, sun je ne domin halartar naɗin sarauta na tsohon gwamnan jihar Muhammad Abubakar a matsayin Makama Babba na ɗaya da kuma ɗaurin auren 'yarsa, wato 'yar tsohon gwamnan Khadija Muhammad. Sai dai rahotanni sun ce bayan cin fuskar da Tuggar ya yi wa gwamnan, hakan ya sa Jatau ya ɗauki matakin marin ministan. Sai dai a cikin wata sanarwa da kakakin mataimakin gwamnan Muslim Lawal ya fitar, ya ce ba gaskiya ba ne faruwar lamarin. Muslim ya ce babu yadda za a yi mataimakin gwamna ya mari ministan ko wani mutum, yana mai cewa ba shi da masaniya akan lamarin. Kaza wato kakakin ya ce duk wanda wato kakakin gwamnan ya ce dukkan wanda ke da hujja akan hakan ya gabatar da ita domin tabbatar da sahihancin lamarin. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labaran shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
A duk lokacin da na ci kwalliya, ba ni da buri illa zuwa gidan hoto na Sai Na Dawo Photography. A duk lokacin da na ci kwalliya, ba ni da buri illa zuwa gidan hoto na Sai Na Dawo Photography domin fito min da asalin kyawuna. Gidan hoton fa ya haɗu ɗagwas caras cas gwanin ban sha'awa. Ina samari da 'yan kwalisa, ina amare da angwaye, ga wajen zuwa ya samu. Suna da kayan aiki na zamani da ake yayi a duniyar hoto a yanzu. Gidan hoton Sai Na Dawo na da tsari kuma a natsa suke aikin su wanda sai kun yaba, domin suna da uwa uba ƙwarewar aiki. Babu shakka wajen fa ya haɗu. Za ku iya zuwa lamba 1 da lamba 2 saman benen Ladan Plaza da ke kan titin Hotoron Tishama a unguwar Nasarawa a birnin Kanon Dabo. Suna iya zuwa taron biki ko suna da taron shekara-shekara har ma da taro na ƙarin shekara kuma a ko'ina a Najeriya, domin akwai kayan aiki na tafi da gidanka. Za ku iya tuntuɓar su a kan lamba 07041111183 domin ƙarin bayani. Sai Na Dawo Photography, kai lamarin dai sai wanda ya gani. Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar shirya jarrabawar shiga manyan makarantu ta JAMB a Najeriya ta sanar da ranar Alhamis mai zuwa 24 ga watan Afrilun nan da muke ciki a matsayin ranar da za a fara rubuta jarrabawar ta shekarar 2025.
Maimakon ranar 25 ga watan Afrilu da ta saka tun da fari. Mai magana da yawun hukumar Dr. Fabian Benjamin ne ya tabbatar da hakan a yau Asabar ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Sanarwar ta ce an canza ranar rubuta jarrabawar ne domin ganin muhimman matakan da aka ɗauka sun yi daidai da tanadin sauran hukumomin da za su tallafa mata a yayin gudanar da aikin rubuta jarrabawar. Sanarwar ta ƙara da cewa a halin yanzu waɗanda za su rubuta jarrabawar za su iya fitar da katunansu na shiga jarrabawar da ake ɗauke da bayanai akan jarrabawar. Benjamin ya kuma ce a cikin katin akwai bayanan gurin rubuta jarrabawar da kuma lokacin da mutum zai rubuta jarrabawar da kuma sauran dukkan bayanai akan jarrabawar a jikin katin. Jam'iyyar SDP ta ƙasa ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da sauran shugabannin ƙasar nan da su mayar da hankali wajen magance matsalolin rashin tsaro da ke ƙara ta'azzara a faɗin ƙasar nan a yankin Arewa da Kudu. Jam'iyyar ta bayyana hakan ne ta bakin sakataren yaɗa labaranta na ƙasa, wato Araba Rufus, ya fitar a cikin wata sanarwa a jiya Juma'a. SDP ta bayyana cewa a halin yanzu Najeriya ta koma tamkar wani fili na mutuwa, inda ta ce yawaitar hallaka mutane da ake samu musamman a 'yan kwanakin nan na tayar da hankula a ƙasar. Jam'iyyar ta ƙara da cewa daga cikin kashe-kashen mutane sun haɗa da kisan gilla da aka yi wa mafarauta 'yan asalin jihar Kano a jihar Edo, da kuma hare-haren 'yan ta'adda da aka kai wa al'ummomi sama da 100 a sassan daban-daban na jihar Plateau. Sakataren ya ce gwamnati da ke mulki a Najeriya ta wato ta rasa dukkan wata hikima mai kyau tare da gazawarta wajen samar da hanya da za ta kawo ƙarshen yawaitar kashe-kashen mutane. Jam'iyyar ta gargaɗi shugabannin ƙasar da su daina mayar da hankali akan zaɓen shekarar 2027, su mayar da hankali akan tabbatar da tsaro a faɗin ƙasar. Wasu jami'an tsaron sa-kai biyar a jihar Neja sun hallaka wani mutum mai suna Muhammad Omaba ta hanyar dukansa a wato akan wata mace. Mai sharhi akan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chad Zagazola Makama ne ya tabbatar da hakan a yau Asabar ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Wasu majiyoyi sun shaidawa Makama cewa lamarin ya faru ne da yammacin ranar Alhamis ɗin da ta gabata, inda aka tabbatar da mutuwar Omaba da ke zaune a ƙauyen Tuderigi da ke ƙaramar hukumar Lemu Bako ta jihar. Jami'an na sa-kai da ake zargi da aika-aikar sun haɗa da Alhaji Yikangi da Modu Alhaji Idris, Ɗanjuma Yikangi, Warungi Yikangi da kuma wani da ake yi masa laƙabi da Mai Tauhidi. Dukkan waɗannan mutane biyar ɗin wato ana wato an su mutane biyar ɗin 'yan wata ƙungiyar tsaron sa-kai ne da ke aiki a cikin ƙauyen, inda suka kai wa Omaba farmaki da misalin ƙarfe 1 na daren ranar. Majiyoyi sun ce lamarin ya faru ne da wato bayan wata cacar baki da ta faru a tsakaninsu akan wata mata mai suna Fatima Suleiman da ta kasance ita ma mazauniyar ƙauyen ta Tuderigi ce. Hakan ya sanya cacar bakin ta koma rigima, inda suka rufe Omaba da duka ta hanyar yi wato har ya kai ga ya suma, inda aka kai shi asibitin Lemu don bashi agajin gaggawa. Daga bisani kuma likitoci suka tabbatar da mutuwarsa. Bayan faruwar lamarin, jami'an 'yan sanda sun fara gudanar da bincike tare da fara neman waɗanda ake zargi domin gurfanar da su a gaban kotu bayan kammala bincike. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu kwana lafiya.